Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa, maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba kai ba ko kuma 'yar kasuwa mace ba ki ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Kuma wannan sirrin ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, yauwa shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai yi maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, wayoyi kike sayarwa, supermarket ne da ke, shagunan tireda ne da ke, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa, ki yi amfani da wannan sirrin. Allah zai yi miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirrin, wa Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. To ko mace ko namiji, mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami. Kamar yadda kaga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi shi. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki yi shi. To bayan mutum ya yi shi hakan nan, To mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n dare na ya, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala na, to mutum sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layi da sai ya ɗaura a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura a saman carbin nan nasa, sai ya ɗaga hannayensa sama ya yi faɗi "Ya Rab, Ya Rab." Bayan mutum ya faɗa, to sai ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim." Niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji, sai mutum ya yi wuridinsa 900. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za a je murhu inda ake dafa abinci, sai a saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum ya wannan sirrin, to da yardar Allah mutum zai ga buɗe harkar kasuwancinsa. 'Yan uwa bisa.